Da sani bayan mutane suna tambaya a commentaire, wani bawan Allah ya yi mini commentaire, sai dai commentaire kinka yana privé, ba zan iya ɗauko shi, yana da matsala sosai, shi yasa ne ba zan iya ɗauko shi ba, za a ba ni dama in ɗauko shi in yi magana akan shi ba. Amma wataƙila idan Allah ya sa na yi magana a haka, Allah ya sa ka ƙara ci karo da bidiyon, saboda bidiyon na yi shi dan ka saurara ka ji abin da ya faru a matsayin kai ma ɗan ƙasa. Na san kuma Allah zai sa wannan bidiyon kai gare ka. Abin da ya faru a nan shi ne wani an ka kama da kashe mutane a cikin Nijar, ko kuma in ce muku a Nyami. Baya bincike da ya bincike, sai aka gano wannan mutum fa ya kashe sama da mutum shida zuwa bakwai ko biyar. Za kuna gane. Da an ka kama shi, an ka tambaye shi wa ke sa shi wannan aikin, sai ya faɗi ai akwai wani wanda ya kisa shi, shi kuma wannan wanda ya bada sunan shi yaron Yakubiya ne. Gaskiya kuna gane karatu, yaron Yakubiya ne, dan siyasan nan na ƙasar Nijar. An ka kama yaron kuma aka kama Yakubiya. Kenan za a zamna a gurfanar da bincike mai zurfi sosai. Idan bincike ya yi bincike fa, za a tako inda duk wani ɗan Nijar bai yi tunani ba, billahi lasi. In dai an ka yi bincike wannan mai zurfi, to muna mai tabbatar muku da cewa wallahi mutane da yawa yiwu sai ta gurfana ƙasa. Wai ne ku gaya mana ma, shin wa'annan jajayen hullunonin wai na menene? Menene jahulla wannan? Jahulla wa'annan yanzu ya hankali na yanzu jajayen hullunoni wa'annan da manya-manyan 'yan siyasa da yaran 'yan siyasa da dakarunsu da suke sa, wai menene wa'annan hullunonin? Menene sirrin ne da wa'annan hullunonin? Shekara da shekaru wa'annan hulunonin suna gare su, ban taɓa ganin wani ɗan siyasa, jamais. Akwai wuya kaga an cire wannan hulla an sa wata hulla. To mu dai yanzu muna nan muna jiro a yi wannan bincike a gano gaskiya. Kun ga abin da ya sa aka kama Ibrahim Yakubiya, an kashe wani, ya kashe mutane, an kama wanda ya kashe mutane. Da an ka bincike shi, yace wani ya sa shi, wanda ya sa shi kuma yaron Yakubiya ne. Kuma jinin da ake ɗiba na mutane ana kai ma wato aljannu, boka yake nan, aljannu suna shan jinin, ifiritu min aljinni. To wannan shine abun da annan yana nan yana yaɗuwa. Mu muna nan muna harkar mu, mu gani yaya za a yi wanga harkar Starlink a zamu aika mana sauƙi, harkar Airtel da Orange da Moov. Hankalinmu yana wani wuri, yanzu an ɗauko mu kuma mun koma gabas. Yanzu an kaci kallo ya koma Nijar a babban birni Niamey. Yayin da za mu ci gaba da sauraren wannan abubuwan da ke faruwa, ko kan da a fara gudanar da wannan shari'a da za a yi, domin fa a washe kwai 'yan Nijar su san ko mene ne ke faruwa da jinin 'yan uwanmu 'yan Nijar. Dan mu dai kan gaskiya ya kamata a yi mana adalci, a yi mu kowa adalci. Wannan shine abun da ya sani kuma abun da ya faru da abun da na sani. Merci. Eh yawa, da Allah a ƙarshe kuma ka kumanta wannan jakullan nan, da Allah menene take nufi? Menene tasirin wannan jakulla? Menene asalinta? Shin su wa'annan jajayen hullunan ba za a iya cire su ne ba, ko kuma dai yaya ne? Allahu a'lam. In ka sani sai ka samu a commentaire. Ko kuma jakullan nan ita ma dai tana da alaka da wani abu ne can daban shi ma ha.
Bari na kafe don na yi amfani da wannan foton na munafukan lauyoyin nan na watan baya da wuce domin na tura saƙo zuwa ga wani munafukin lauya ire-iren waɗanga in masu ƙoƙarin ƙare ƙarya a bisa saninsu, a bisa duk da sun sani ƙarya suke karewa, amma sai su yi ƙoƙarin bata kariya. Wani daga cikin ire-iren wanga munafukan maƙaryata azzalumai wanda suka yi shekara da shekaru suna cin duduniyar 'yan Nijar ta fannin shari'a. Wani daga cikin ire-irensu wai lauyan kare Ibrahim Yakuba, ɗan siyasan nan sananne, tsohon ministan makamashi a lokacin hambararriyar azzalumar gwamnatin ta Bazoum, wanda aka kama sa bayan juyin mulki, bayan dawowar da ya yi daga gudun hijirar da ya yi a lokacin da aka yi juyin mulki, aka zo aka yi afuwa aka sake su. Daga baya ana bincike, dan wannan bincike daga baya ana bincike aka same sa, aka sami hannayensa cikin aikata wani mummunan laifi, wanda wannan laifi ne wanda hukuncin kisa ne ya cancanta a kansa. An kama wani wanda ya kashe mutum ɗaya-ɗaya har mutum biyat don ya hitar da jininsu, ya zo Ya kaima matsafa, dan matsafa za a kaima waɗanda za su yi tsafin da na san dan shi Ibrahim Yakuba ya ci takarar shugaban ƙasa. Hakan ce ta sa aka yi amfani da wancan mutumin dan shi kashe waɗancan mutanen da ya ta kashewa mutum ɗaya ɗaya har guda biyar, don ya hitar da jini na jikinsu, ya zo ya kama matsafan da za su yi amfani da tsafinsu don su ba wa Ibrahim Yakuba cin zaɓen matsayin shugaban ƙasa. Allah da yake ba azzalumin kowa ba ne, ko kusa bai yi ba ga cikin 'yan takarar da za su ci zaɓen shugaban ƙasa. To yau Allah tona asirinsa, ba shi kaɗai ba, akwai su suna nan, bincike yana nan a kansu ɗai bayan ɗaya, dukkansu wannan 'yan siyasa babu mai hita. Dan shi a lokacin da aka sake su muka ce wallahi 'yan ƙasa ku kwantar da hankalinku, wagga gwamnatin komai akan ilimi take yin sa. Wannan 'yan siyasar babu mai hita daga cikinsu, su dai innan wanda aka sako lokacin da aka sako su, waɗansu wawaye waɗanda tunaninsu bai kai ba suka tashi sun kai ta harbigido, suna kuwa suna cewa an sake su don su dawo a ba su mukamai. Mun faɗa, wallahi ba mukamai za a ba su ba, bincike za a yi a kansu. Waccan afuwa ce wadda aka yi wadda ta shahi 'yan ƙasa don su yafe ma junansu, amma ba don a yafe musu laifin da suka wa ƙasa ba. Shine in takaita bayani, lauya daga cikin lauyoyin shi wannan Ibrahim Yakuba ya fito ya yi bayanai inda yake son ya nuna wannan gwamnatin tamu wai ba zan iya faɗa ma abin da ya faɗa ba, saboda gwamnati ta ba zan iya faɗa mata wannan mummunar kalima ba. To a yau sai ka zo ka kare Ibrahim Yakuba a bisa wannan laifin da aka fito aka nuna muna 'yan ƙasa. Sai ka fito ka kare sa a gaban alƙalayya masu gaskiya waɗanda aka dasa na gaskiya, waɗanda za su yi aiki akan gaskiya. Sai ka fito ka kare sa akan waɗannan laifukan na cin zalun wasu daga cikin 'ya'yan Nijar da ya yi. Don dukkan wanda aka kashe nan dan a ba sa jini ga matsahinsa ya yi tsahin da za a cin shugaban ƙasa, dukkan su 'yan Nijar ne. To sai ka fito ka kare sa. Kai wannan alƙalin, in Allah ya so, sai ka gurfana a gaban kotu don a yi maka hukunci akan laifukan da ka kasance kana aikata a baya na shari'a ga mai gaskiya ka ɗaure ma wanda bai da gaskiya gindi. Tana tahe akan dukkan wani alƙali da ya san ya taɓa yin shari'ar da ba ta gaskiya ba a shekarun da suka wuce a lokacin mulkin 'yan siyasa. Tana tahe akan dukkan wani alƙali wanda ya san ya taɓa yin hukuncin da ba na gaskiya ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, yanzu dai an kama waɗanda ke da sa hannu da waɗanda sun kashe waɗannan bayan Allah da shi Ibrahim Yakubiyan, duka an kama su suna hannu, wanda bokan ma shi Ifiritu minal jinnin da kanshi da ke shan jinin ‘yan uwa ‘yan Nijar, shi ma yanzu yana hannu, wanda bincike shi ne zai nuna tabbacin abin da ya faru. Gaskiya al'amari kenan, saboda wannan abu abu ne wanda yana son bincike sosai. Yau ba zai yiwu ba jinin 'yan uwa 'yan Nijar a ɗauke shi ana wasa da shi kamar ruwa. Da wannan muke kira da gwamnati ta zurfafa bincike akan wannan al'amari, waɗanda aka kashe a ƙwato wasu haƙƙinsu, saboda shi wanda ya kashe ya tabbatar, an tabbatar da cewa yaron Yakubiya ne, shi da kanshi ya ce yaron Ibrahim Yakubiya ne, ɗan siyasan nan na ƙasar Nijar. Idan bincike ya bincike, gaskiya za ta fito. A yi bincike, idan Ibrahim Yakubiya bai da laifi, shi kenan. Amma kuma wannan babu wanda zai tabbatar da wannan in ba bincike ba. Shi yasa muke son shari'a da adalci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk kiraye-kirayen da muke akan a tsaye da shari'a kenan a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu wannan binciken daga Allah sai kuma alƙalai waɗanda za su yi hukunci tsakaninsu da Allah. Dan wannan abun kunya ne, kuma mun yi tir, mun yi Allah wadai da wannan karan aiki da ya faru a cikin ƙasar mu. Kuma sannan idan bincike ya bincike fa, za ta kai ga wane ne shi, wa ya saka wannan aikin, me ya sa kai wannan aikin, da kai da su wane ne, An kama uban da kai da suwa da suwa da suwa da suwa, duk wanda an da har sa hannu ko masaniya, to ku tabbatar da cewa za su shiga hannu. Fatan mu anan shine duk wanda adda ruwa da tsaki kan wannan zub da jini ɗan uwa 'yan Nijar da shan jini cikin ƙasar Nijar, tarihi ya ƙara maimaito kansa. Idan ba ku manta ba kuma, irin wannan ta taɓa faruwa wanda an taɓa yi ma me ake ce mai shahararren ɗan siyasar nan, wato marigayi Hama Amadou, na cewa yana safarar jarirai a cikin ƙasar Nijar, wanda shi wannan ƙazafi ne duniya kuma kowa ya shaida cewa an yi mai ne dan abun ya taɓa siyasar wato Hama Amadou. Sai kuma ga case kin ya ƙara maimaita kanshi. Kenan wannan ya tabbatar da cewa tarihi ya ƙara maimaito kanshi, wanda 'yan Nijar yanzu su dai suna jiran su gani a tsaya a yi hukunci, a yi bincike, a zurfa bincike kan wannan al'amarin, a hiddo mai gaskiya gaske shi. Wannan shi ne kiran mu da gwamnati, don ba za mu yarda jinin 'yan uwanmu 'yan Nijar ya je a banza ba. Haka kuma ba za mu yarda a cuci wanda bai da laifi ba. Kenan wannan abu ne na adalci da za a yi shari'a, a kwato haƙƙin kowa a bashi, mu ma a kwato mana haƙƙin mu. Mubarak Nijar yana jiro ya ga gwamnati ta kwato haƙƙina, an bani haƙƙina a matsayina ɗan ƙasa bayan zubar da jinin 'yan uwana 'yan Nijar da an kai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Merci.